Shi ma nan ka shiga ka maida shi Hausa. Kamar kuke gani, idan ka shiga, idan ka fita ka shiga cikin WhatsApp misali, za ku ga waɗannan rubututtukan na Angile ne. Idan ka ɗan taɓa wannan gurin, kamar gobe, za ku ga ya fito maka nan. Inda za ka kawo shi daidai nan, za ku ga ya koma da Hausa. Nan ma za ku ga ya koma da Hausa.
A baya na yi bidiyo wanda na nuna yadda mutane za su saita keyboard na kan wayarsu, wanda hakan zai baka damar yin hira da duk wani yare da kake buƙata a duniya. Wanda kusan in ce masha Allah, mutane da dama sun kalli bidiyon kuma sun gwada yayi. Sai dai akwai mutane da dama wanda suke mun ƙorafin cewa a wayoyinsu ba su ga hanyoyin da na nuna ba. Wasu kuma su ce suna amfani da iPhone da dai sauransu. To shi yasa muka yi bincike muka gano muku wani application, wanda shi wani application ɗin, kamar da kuka gani, idan ka shiga cikin WhatsApp na kan wayarka, idan ka shiga lambar da kake buƙata ka yi hira da ita, kai tsaye za ka gane shi a nan. Bayan ka danna, kamar da kuke gani, kai tsaye zai baka dama ka rubuta da yaren da kake buƙata, ka fassara shi zuwa yaren da kake buƙata. Bayan kuma ka tura ma mutum, idan ya maido maka, kamar da kuke gani, idan kai haka, kai tsaye zai fassara maka shi zuwa yaren Hausa ko wani yare daban da kake buƙata. Wanda kuma kusan in ce wannan application ne kuma za ku iya samun shi a Play Store. Bayan ka shiga cikin Play Store, kamar da kuke gani, idan ka rubuta sunan application ɗin kamar haka, za su baka shi, sai ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi, kamar da kuke gani, kawai kai tsaye zai bada dama. Idan ka shiga nan, kamar da kuke gani, zai baka wasu gurare, zai gane su a kulle, to kai tsaye za ka bubbuɗe su. Bayan ka buɗe, kamar dai za ka ba shi dama ne ya fara amfani a cikin wayarka. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimta. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi following. Mun gode.